Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo a yayin da kuma za mu kasance da manyan bakinmu wanda muke tare da su domin jin sauran wato bayanai, musamman abin da ya shafi rayuwarmu da kuma cikin wato gwamnatinmu da kuma abubuwan da ke faruwa ta yau da kullum. Har wa yau kuma za mu ƙara tattauna dangane da abin da ya shafi maganar maulidi, wadda nake tare da farko ina tare da wato Saidi Aliyu Hamidu. Saidi, barkamu da kasancewa. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan kuma a tare da ni ina tare da ɗan jarida wanda ake yin fashin baki kar al'amuran yau da kullum, wato Malam Abubakar Bello. Malam Abubakar, barkamu da kasancewa.
Barka dai, assalamu alaikum masu
Assalamu alaikum assalam. To Saidi, barkamu da kasancewa. Duba da cewa kamar ba da jimawa ba mun kasance tare da wani babban hadimi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda izo yi mana jawabai kan sanin mahimmanci da kuma sauran abubuwa da ya shafi fiyar halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To za mu dan dora dangane da abin da ya shafi haka. Kamar su tari da yawa abin da ya shafi maganar maulidi, da dama wasu fa maulidin nan in aka ce maka musamman watan tazo, yakan tada hankula, yakan tada maganganu da kuma wasu abubuwa ma da ba a iya ciya ba. Shin me ka hanga kuma ta yaya za a ƙara fahimtar da jama'a, domin duk wanda ka gani ba za ka ce ba masoyin manzon Allah ba ne sallallahu ya kaga cewa yan uwanmu ma wadda shi wato shugaba wanda ita shi ɗazun hadimin manzon Allah, wanda ice har ma da yan uwa Kirista sun ba da irin tasu gudunmuwar su na fiye wata da ɗan abu tattaunawa. To ina ga cewa kuma wadda ake ikirarin cewa musulmi a sauransu, ko dai akwai wasu abubuwa ne wadda suke ganin cewa bai dace ba ana kuma gabatar da ita?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين وأصحابه المخلصين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi.
Hakikanin gaskiya yar uwa, shi addinin musulunci bai bar musulmi kara zube ba. Ya yi musu foundation na komai akan tsari. Sawa'un wanda bai sani ba sai ta kaura da kai, amma wanda ya sani ya san akwai su. Abin da ya sani faɗi wannan magana, mu dawo hadisin da Abi Sa'ala bayan ruwaita, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala faradal fara'ila, Allah tabaraka wa ta'ala ya farillanta farilloli, ma'ana ya sanya wasu abubuwa farilla ne. Da haka falatu uha, kada ku tozartar da wannan abin, ma'ana ku aikata. Saboda an ka ce abu an farlanta ma baka aikata ba, to ka tozartar da shi, ka wulaƙanta shi. Wannan kenan. Yace kuma Allah tabaraka wa ta'ala bayan faradal fara'ila, sa'annan kuma haddadal hududa, ya sanya iyakoki, ya saka iyakoki ga wasu abubuwa. Ya ce mi fala ta'taduha, kada ku tsallake wannan iyakokin. Kina ji ba? Ya ce wa harrama ashiya'a, Allah ya haramta wasu abubuwa, fala tantahikuha, kada ku kutsa ku ce sai kun je kun aikata. Wasa kata anil ashiya'i, yayi shiru akan wasu abubuwa, rahamatan lakum, domin rahama gare ku, gairi nisyanin, ba dan Allah ya manta ba, amma yayi shiru akan su. Yace wala tabhasu anha, kada ku yi bincike akan su, saboda kamar bincike akan wa'annan abubuwan da Allah ya shiru akan su shiga ne tsakanin rahamar Allah da bayan Allah. Ina sanin kina tare da ni. Sai wannan ya bamu dama muka kalla, shin Allah bai san da maulidi bane shi yasa bai haramta shi ba? Tunda manzo Allah ce Allah ya shiru akan wasu abubuwa, ashe dole ko mun ki mun so, in dai har Allah ya ambaci abu, to wannan abun ko dai ya zama farilla, ko ya zama ainihin iyaka, ko ya zama ainihin haramun. To ashe shin shi Allah bai san za a yi maulidi ba bayan shi ne ya halicci duniya, duk abin da za a yi da farko har ƙarshe ya tsara? Kinga kenan tun da bai ja shi alkur'ani ya ce haramun bane, ba magana haramcinsa. Ina son kina tare ni. Hadisi bai kawo ya ce maulidi haramun bane. Abin da nake so in faɗa anan shine, idan ki duba alkur'ani komai ya tsara kan tsari. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin alkur'ani, wala taqrabu malal yatim, kada ku kusanci dukiyar maraya, illa billati ya ahsanin, sai abin da ya zama kyautatawa za ku yi. Kin ga haramun ne tunda Allah shi kar aiko. Wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, tafarkin zina mummuna abu ne, tafarkin yayi muni. Ko sai ya dawo wani wuri yake cewa mi ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum.
Ya ku wanda kuka imani da Allah, an wajabta muku azumi kamar yadda an ka wajabta ga waɗanda suka gabace ku na al'ummomi. Kin ga can mun samu hani, nan mun samu ana umarta ayi ko?
Na'am.
To shin Allah ya manta da maulidi ne da bai kawo shi a cikin Alkur'ani ba? Kin ga kenan dole mu ɗauko masa a cikin wancan magana na farko, rahama ne, ma'ana Allah ya san za a yi, amma mi saboda rahama ne ya bar muna sai ya yi shiru bai yi magana akan shi ba.
Na'am.
Kin tuna da maganar marhamatu lakum ko?
Na'am.
Yawwa, da haka a nan idan ki tsaya ki duba shi lamarin maulidi fa, abin da ya assasa shi har ake yin shi, mutane na cewa manzon Allah bai yi maulidi ba, wannan buguwa ne, gaskiya bugun kai ne. Sahabbai ba su yi maulidi ba, wannan buguwa ne, gaskiya bugun kai ne. Tabi'ai ba su yi maulidi ba, wannan buguwa ne, bugun kai ne. Yawwa, a shi dai manzo Allah ko da an haife shi ba zai a ce ya zo yi maulidin kansa ba. Magana na ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da ya zamto manzo sallallahu alaihi wa sallama, to in har akwai wani abu da ake ce maulidi, kiran da ya kama wa al'umma su zo su bi addinin musulunci shine babban abin da Allah yake so ya tsaya akan shi. Da haka manzo Allah ba mutum ne mai son kansa da zai ce ku zo ku taru ku yi magana akan ni da darajata. Wannan kenan. Na biyu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ce ba su yi maulidi ba, shin manzon Allah za su maulidi bayan ga su gashi? Shin me ya asasa maulidi? Lokacin da lokaci ya taɗauri, saboda duba da lokaci wanda muke da shi, lokacin da lokaci ya ja aka wayi gari manya-manya a cikin addinin musulunci ba su da abin da ya dame su da ya wuce daula, kafa daula ta mulki ta yadda imaran su zai tsayu, ya zamto su suke mulki, in sun bari 'ya'yansu su hau su nema mulkin garan bawul. To sai suka fita batun bayani irin da darajojin shugaba ba ne kai ba. Na san kina tare ni.
To wato wannan in ban shaƙi numfashinka ba, sai dai kamar ka koma ka shiga cikin tarihi ne tsindin gadan gadan.
Ranka ta kaf ka cokan ko in ga miki.
Domin sani to a wannan zai fi daɗi ne in aka samu wato wani fili na musamman ka fayyace yadda ya kamata. Muna jin daɗin yadda kake kwaro bayani. Duba da cewa masu cewa ba su sani ba, kaga idan aka ce mutum bai sani ba, nake ga kamar amfanin koko yadda ake cewa abin baya da daɗi shine kamar wadda ɗan uwana ɗazun yawa shi wato malam tambaya cewa wasu akan samu gurɓatattu a ciki.
Wato mu je da
Akan samu gurɓatattu waɗanda suke amfani da wannan dama ta maulidi domin su nuna soyayya, kuma abin sai i kasance wannan ba nuna soyayya ba ne.
Alhamdulillah, kina ji?
Na'am.
Shi dai maulidi na farko idan ki duba, duk da ana faɗin manzo Allah bai ba sallallahu alaihi wasallam, to mu hita batun mustalahatu. In ka ce mustalahatu, suna, kafa ma wani abu suna. Su masu zance da irin wannan harshen, zan yi magana da irin harshen su a yau. Yawwa, abin da yake akwai a shine mustalahatu ne kawai. In an ka samu abu suna, a duba me ke cikin abun. Wannan kwalbaci akwai giya ciki, wannan kwalbaci akwai mai ciki. Tunda duk sunansa kwalba, akwai me ke ciki? Giya haramun ne? Mai halal ne, giya haramun ce. Na san kin fahimci hakan. Yawwa, to idan mun ka duba, tunda duk mustalahatu ne, sai a duba me ake yi a cikin maulidi. In ni ina cikin masu gudanar da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka cokan ni ɗauki sira ina karantawa tun kafin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau har maulidin mu ya kai fatahu makkata. A littafin sira muna bayani akan yadda Allah ya ba manzo Allah buɗin Maka bayan an fitar da shi daga ciki. To idan an zauna a wurin maulidi, bari in kawo miki wani hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu min khairu quruni bani adama, an aiko ni a cikin mafificin karni. An ka ce karni lokaci na ya ya ce to lokaci na mafifici an ka aiko ni. Karnan ba'a da karnin, ya ce lokaci bayan lokaci, hatta kuntu min karnin lazi kuntu minhu, har na samu kaina a irin lokacin da nake a ciki a yau. Dan haka lokaci na shine mafificin lokaci. Yasa kina yana cewa khairul quruni qarni summa allazina yalunahum. Mu aje wannan mafificin lokaci, lokaci na sannan wanda ke bin su. Sannan idan ki je gaba zaki ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala istafa min waladi Ibrahim Isma'ila, ya zaba a cikin yayin annabi Ibrahim Isma'ila. Wastafa min waladi Isma'ila bani Kinana, ya zaba a cikin bani Kinana, yayin annabi Isma'ila bani Kinana. Wastafa min Kinana Quraishan, a cikin Kinana ya zabi Quraishawa. Wastafa min Quraishin bani Hashim, a cikin Quraishawa ma an zabi Banu Hashim, gidan su manzo Allah kenan. Wastafa ni min Banu Hashim, an zaɓe ni a cikin Banu Hashim, in ji manzo Allah ce a cikin Banu Hashim din ma ni ma nan musamman ne, in ji manzo Allah. Kina ji na? To in manzo a wurin maulidi wannan shi muke yi. Yau wani musulmi ne toshe wanka ya samai da bai so a karanta mai sirar manzon Allah?
Shin ashe manzon Allah, Allah bai gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ba? Lalle koyi da manzon Allah mai kyau ya zama wajibi gare ku ba?
Allah ya ƙara kusanci.
Kana bin abu mutum, kana bin mutum baka san shi ba ne? Wannan shine maulidi. To su ko ɓanna gari, karki manta lokacin manzon Allah dai bai jima da rasuwa ba, Sayyidina Umar kashe shi an kai, kuma musulmi ne, ba ɓanna gari ba ne? Sahabin kirki na wannan ɗaya kenan. Lokacin Sayyidina Usman kashe shi an kai, ba ɓanna gari ba ne? Lokacin Sayyidi Ali kashe shi an kai. Sai mu ce sahabban manzon Allah ba mutanen kirki ba ne domin an samu ɓata gari a cikin su?
Wane mutum?
Wannan kin ga sai dai wawa shi zai irin wannan magana. Don haka har wa yau in zaka hukunta mutane, yana daga wauta ka hukunta mutane da waɗanda suke jahilan cikin su.
Allah isa mu dace.
Fuska ta adalci, ka hukunta mutane da masu ilimin cikin su. Ban sani ba ko lokaci na isa.
A lokacin ka za mu dan dakatar da kai ne kaɗan nan fata domin mun ga ka riga da ka shiga cikin jazaba. Allah ya ƙara kusanci sai a to ga muna tare da ɗan uwa ɗan jarida wadda za mu duba farni da aka gudanar da muna son mu ba da mafi yawancin wato hankalinmu akan wannan zaɓe da ya gudana a jihar Rivers. Ɗan uwa abokin aiki da ke duk 'yan jarida muka ga juna sai mun ba wa juna wannan wato girma. Mu ne maka fatan alkhairi, Allah ya daɗa tsare mu baki ɗaya. Ya ka dubi wannan zaɓe da ya gudana a jihar Rivers? Wasu ilimi da kuma kurakurai ya kamata jama'a su hankalta a dangane da abin da ya shafi haka, Malam Abubakar?
To, alhamdulillahi, wato zaɓen Rivers dai wato ya ɗauki hankalin mutane sosai a nan ƙasa. Kuma zan ce ma tun da aka dawo ƙarnin nan na dimokuraɗiyya daga 1999 nan, ba a gudanar da zaɓen da ya ɗauki hankalin mutane kamar irin wannan zaɓe ta ƙananan hukumomi da aka yi a jihar Rivers ba.
Masha Allah.
Wannan zaɓe ba babban zaɓe na ƙasa ba ne, ba na ɗan majalisun tarayya ba ne, ba na gwamna ba ne, na ƙananan hukumomi ne, wanda bai jima ba a cikin wannan gwamnati ne kotun ƙoli ya yanke hukunci ya ba wa ƙananan hukumomi a Najeriya gashin kansu. Kuma ita kotun ƙoli ita ce ta sake ta ba da umarni duk wata jiha ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi kamin nan kuɗaɗensu ya tafi direct a aljihunsu. Dama shine 'yancin kai ɗin, gashin kansu ɗin, kuɗaɗensu ya zo direct, bara a sake a yi joint account, haɗakar kuɗaɗe da ake yi a da, a haɗa kuɗin jiha, allocation da ya zai zo ya zo na jiha da ƙananan hukumomi a haɗin nan, an raba shi daga yanzu. Kuma an haramta ma gwamnoni su taɓa kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Bayan an haramta musu ma, kuɗaɗen barai zo ta aljihu, bara su magan kuɗin ba. Kuɗin daga ta asusun gwamnatin tarayya zai tafi ne direct a aljihun ƙananan hukumomi.
Kana ganin wannan abu ne mai kamar wuya wai gurguwa da auren su, ko kana ganin cewa abu ne da wato wadda ake ganin cewa zai iya faruwa?
Zai iya faruwa, a dacen ya faru ai.
Gwamnatin za ta iya tura musu ƙananan hukumomin, amma yaya za a yi ya da isa? Yana iya isa gurin ƙananan hukumomin, kuma dole su miƙa ma iyayen gidansu.
Eh to, dole zai faru, saboda ai akwai waɗanda suke ganin hukuncin da kotun ƙoli ya yi, wato an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Saboda ya kamata a lokacin da aka yanka hukuncin nan, aka ce ƙananan hukumomi sun samu gashin kansu, da za a ce an rusa wato hukumar zaɓe na jihohi, wato State Electoral Commission, wanda yake hannu gamna, wanda shi gamna shi yake nada shugaban wannan Electoral Commission, kuma shi gwamna shi yake nada members na wannan Electoral Commission. Kaga abun da gwamna yake so shine kawai za a yi. Shi yasa zaka ga idan aka yi zaɓen ƙananan hukumomi aka gama, idan ka ji sakamakon zaɓen, hankalinka ba rai ɗauka ba. Za ka ga wannan akwai shiririta a ciki, akwai wasan yara, akwai rashin gaskiya, akwai kuma son zuciya a ciki. Saboda ban ga dalilin da zai ce a ce ƙananan hukumomi 44 kamar na Kano, a ce wai duka jam'iyya ɗaya ta ci kujerun nan gabaki ɗaya, babu ɗan takara da wata jam'iyya da za a ce shi ma ya samu nasara ba. Kuma banda haka akwai kansiloli sama da kusan 500. Ashe duka kansilolin nan ba wanda ya samu ko mutum ɗaya. Ka san wannan ba zaɓe ba ne, wannan wasan yara ake yi. To a lokacin da kotun ƙoli ya yanka hukuncin nan, da ya kamata a ce an rusa wato Electoral Commission na jihohi, ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta tarayya Ƙarƙashin jagoranci Professor Mahmud Yakubu shi zai gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a Najeriya. Kuma duk inda aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, da ya kamata ashe an cancel wancan zaɓen a rana ɗaya, sai a saka rana, ashe rana kaza za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a Najeriya na ƙananan hukumomi 774 nan, a yi shi a rana ɗaya. To wannan ne zai tabbatar da mutane cewa ana yin dimokuraɗiyya, kuma ana so a yi gera, kuma ana son ƙananan hukumomi su zama suna da gashin kansu, suna da 'yancinsu, kuma suna da mulki a hannunsu ba tare da sun samu wata tangarɗa daga gwamnoni ba. Kin ga kwanakin baya, kamin a kai wannan zaɓen da aka yi a Rivers, gwamnoni sun yi meeting a nan Abuja, suka ce a ba su dama zuwa wata 3 ko 4 saboda a wayar da kan ƙananan hukumomi ta yadda za su juye kuɗinsu. Ana ganin ƙananan hukumomi ba su san, ba su da ilimi yadda za su juye wannan kuɗaɗen ba. Saboda haka sai an wayar da su, kuma gwamnoni su ma su sake su gane hanyoyin da za su iya su tafiyar da harkokinsu ba tare da ƙananan hukumomi a hannunsu ba. Suka ce a ƙara musu wani lokaci. Akwai gwamnonin da suka ci wannan magana.
Kamar ɗazu da kai maganar cewa inda so samu ne, ya kamata a ce zaɓe gaba ɗaya ta koma, ta fita daga jiha
ta koma
wato federal abin nan kenan.
Yawa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa.
Federal level za mu ce mata. To baka ganin cewa duka 60 ne ke dukan 70?
Eh, to wato ba ai magana da nake so in yi dama. Kin ga yanzu an ba ƙananan hukumomi gashin kansu, amma har yanzu Ba su samu ba, saboda abubuwan su dewa yana hannun gwamnoni.
ba su samu sun gasa ba.
Idan kin duba, a kowace jiha akwai hukumar kula da ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya, Ministry of Local Government and Chieftaincy Affairs, yana hannun gwamna da kwamishina a wajen. Kuma wannan hukuma ita take gudanar da ayyukan ƙaramar hukuma da canje-canjen daraktoci na ƙananan hukumomi da waye-waye da yadda ake supervision na wasu ayyuka a ƙananan hukumomi, duka yana ƙarƙashin wannan hukuma. Kuma banda haka akwai Local Government Pension Board, shi ma yana hannun gwamna. Gwamna shi yake naɗa chairman na board ɗin nan da membobi. To har yanzu in ka duba, abubuwan yana hannun gwamnoni.
Ba a saka musu maran su
Ba saka musu. To abun da ya faru a jihar Rivers, da hukumar zaɓe ta tarayya ita za ta gudanar da zaɓe, da abun da ya faru a Rivers bai faru ba. Saboda abun da ya faru, shi tsohon gwamna Nyesom Wike shi ya kawo Fubara, sabon gwamna yanzu dan gidansa ne, shi ya kawo shi, shi ya yi tallansa, shi ya taimaka mishi ya samu primary, shi ya yi tallansa har aka zaɓe shi ya zama gwamna. Kuma daga baya sai ya koma yana bashi wasu umarni. Kuma bayar da za a yi gwamna daban, mai ba da umarni daban, ba yi ba. Ni ina gani akwai son zuciya a nan sosai. Saboda shi Fubara ya yi magana, ya ce har kuɗaɗe, akwai kuɗaɗen da Wike ya ce akwai percentage nashi da za a ringa bashi kowane wata, tunda shi ne ya kawo shi, yana so a biya shi da haka. Kuma a majalisar jiha akwai yaran gidan shi. Shi yasa lokacin da suka samu saɓani da Fubara na farko-farko, ya sa 'yan majalisu tsige gamna, har gamnar ya sa aka ƙona majalisa. To a wannan idan kika duba, za ki ga cewa yana nuna iko a lokacin da ba shi ne a wajen ba, kuma babu gwamnan da zai yarda haka. Ba kai ne gwamna a jiha ba, kai ka riga ka gama wa'adin ka.
Ai Godfather ne, yadda ake mulkin kenan ai a Najeriya. Ka san mafi yawanci wannan godfathers ɗin, godfatherism shi yake, su suke ruling ko jihohi ko kuma wani lokaci ma a ce maka ƙasa. Za ka ga ga ɗan takara, amma saboda maybe baya da kuɗi ko bai da ƙarfin da madafan ikon da za a iya kai shi ga wannan turba, to idan shi wannan ubangidan ya yi masa ƙoƙari ya kai sa, so yake ya zamanto duk abin da ya ce masa ya ce eh, ya amsa, ya ce ya yi. To wani irin allon kwaikwayo zai zamanto, ko wani irin zan ce allon kwaikwayo zai zamanto masu sauran gwamnoni, saboda ya taka irin rawar da ya kamata a ce saura sun yi koyi da shi, duba da cewa har jami'an tsaro ma an ce babu, kuma still ya ce babu damuwa, kuma an yi wannan abu, talakawa sun zaɓi abin da suke so, kuma ake ganin cewa an ba su.
Ya kake ganin irin wannan jajircewa da irin jattako da ya
yi? To gaskiya ya yi ƙoƙari a wannan, ya nuna shi yana da cikakken iko a jiharsa, kuma yana da power a jiharsa, kuma duk abun da yake so a yi a ta fannin siyasa a jiharsa zai iya yi, ba mai hana shi. Idan kika tuna da akwai kotu a Abuja, kamin a gudanar da zaɓen nan ya hana kar a yi zaɓen nan. Shi kuma gwamnan ya dage sai ya yi zaɓen nan. A lokacin shi Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ce police ba za su shiga wannan zaɓen ba, ba za su je inda za a yi zaɓen nan ba. Shi gwamna ya gudanar da zaɓen nan ne da taimakon civil defense da wasu mutane. Haka aka gudanar da zaɓen nan kuma aka wanye lafiya, ba wanda aka yi ma ko mari. Kuma wannan ƙalubale ne a hukumar tsaro ta 'yan sanda, ganin cewa a sai za a iya gudanar da zaɓe a Najeriya ba tare da ko ba su nan za a iya gudanar. Wannan wani darasi ne kuma 'yan Najeriya suka sake suka koya a wannan ɓangare. Kuma irin wannan abubuwan da yake faruwa a jihar Rivers gaskiya ba alheri ba ne a dimokuraɗiyya, saboda tirka-tirka da gaba da faɗa da yake faruwa tsakaninsu, hankalinsu ba zai koma akan aiki ba. Hankalinsu zai koma ta yaya shi tsohon gwamna zai yi ya azabtar da sabon gwamna, ta yaya sabon gwamna zai yi ya azabtar da tsohon gwamna, saboda tsohon gwamna shi minista ne yanzu a babban birnin tarayya, yana riƙe da wata jiha wanda ta fi duk wata jihohi a Najeriya. Kuma abun da ya kamata shi Wike ya gane cewa shi baya da ma, shi ya samu wani gatan da ba wanda ya samu, duk waɗanda aka naɗa a Najeriya.
Amma ai shi ma yana dukan ƙirji cewa da shi aka yi fatsin sannan aka kamo kifin. Saboda haka a bar allura a cikin ruwa, wai ko a ce kada allura i tono garma. To insha Allah za mu koma ga Saidi, wato Amidu, tare da ba wai lokaci ba ne muke da shi. A wannan tattaunawa da muka yi, ta yaya ya kamata a yi a jawo masoya al'ummar Annabi, a nusar da su Annabi, domin mafi yawanci matasan mu su ne ƙashin bayan al'umma. Za ka ga sau tari da akan samu matasa da wasu ɗabi'u wanda ba su da daɗi. A gurguje cikin 'yan daƙiƙu, wani irin shawara za ka ba wa jama'a gaba ɗaya, musamman al'ummar Annabi?
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar dangance da su mai da su fahimci abin da ake nufi da maulidi?
Ai ba sai maulidi ba gaba ɗaya. Ai maulidin tana bayani ne akan ɗabi'u da kuma rayuwa irin ta Annabi, inda yi da zamantakewa da jama'a, wadda su yanzu matasanmu ba irin rayuwar ake ba. Ai duk wanda ka gani aka kira shi musulmi, masoyin Annabi ne, sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kowa da yanayin yadda yake nuna nashi soyayya ɗin nan aka sha bamban.
To alhamdulillah, shawara ta ga matasa, ko in ce ga musulmin duniya gaba ɗaya, wannan abun foundation ne daga iyaye, daga gida. Su iyaye in sun ka ɗauki 'ya'ya su san wace makaranta za su kai su. Akwai makarantun nan da in ka je za a ce muka manzon Allah da hi da sauran mutane ɗaya ne. Wannan abun ya faru, ni na yi karatu a Argungu a Kebbi State, a nan na tashi ma rayuwata a cikin garin Argungu. Wannan abun ya faru, yarinya ta zo cikin kasuwa tana neman canji ta sai pure water, tun a lokacin pure water na naira ina ganin 5. Sai dan malamin mu ya ce, "Ke mi kike nema?" Ta ce canji. Ya ce, "To canji muke nema." Ta ce za ta sai pure water ne. Ya ce, "Ki zo in baki naira 10 ki sai pure water biyu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Ta ce in dai albarkan manzo Allah ne, ba ta so.
Subhanallah.
Yanzu kina ganin makarantar da an ka shayar da wannan yarinya irin wannan karatu, dan Allah ta ina za ta san girman Sayyidina Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam, babu.
Babu. Da haka abin daga iyaye ne su san ina za su ɗauki 'ya'yansu su kai su makaranta, saboda wallahi duk addinin da duk yanda za ka rungumi musulunci da kyau, idan baka san kima da girma ta Sayyidina Rasulullahi ba, kai aikin banza. In dai har Allah zai daka wa sahabbai tsawa waɗanda sun girma a jinabin manzon Allah, sun ba shi rai da jiki da ruhi da dukiya domin su bi shi, Allah ya ce kada ku sake ɗaga murya ku a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin ku zai lalace. To wane ne kuma in bai ga girman manzon Allah aikin sa ba zai lalace ba?
Sai dai muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin mu ji masu kallon mu, mun zo daidai gaba idan za mu zo idan mu ɗan je hutu. Idan muka dawo za mu ba ku dama domin ku kira mu ji ra'ayoyinku, ba dai ra'ayin tashar Kaftan ba, ra'ayinku za mu ji. Muna da insha Allah.
Masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya, a yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun dai mun dan tsahirta kuma mun dawo. Kamar da na ambata muku, za mu ba ku dama domin mu ji daga bakin ku, kuma yanzu na tabbatar da cewa ga wasu ma akan layi. Bari mu fara amsa. Hello, salamu alaikum. Barka dai.
Barka da safiya, barka da ƙoƙari, na miki fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai da gaske. Da wa nake magana?
To masha Allah, kina tare da Abu Goga ne mai kantin sauƙi da bai jihar Kaduna ɗan
Na'am, barka dai Malam Abubakar.
To ina ma manyan baki barka da zuwa wannan gida.
Manyan baki suna amsa, muna godiya.
To masha Allah, to wata kan ni dai na ji shirin dai na ji kamar kuma dai akan magana ce ake yi akan maganar maulidi.
Na'am.
To na dai ji shirin jaridan, wata kan ya kamata a ce duk abin da babban bako zai yi ya riƙa faɗin abu da hujja, saboda shi duk abin da ka sani a addinance, to a cikin addinancen komai a tsare ke a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Duk inda zaka zo ka kawatar da wani abu, ka kawatar da shi, ka ce shi ne addinin musulunci, to a wajen Allah ba addinin ne, aikin ba za mutum yake yi.
Na'am.
To shi ne yake nuna haka a yanzu dai a hijirar manzon Allah 1400 kusan da 40 ko da shida haka, akwai sahabbai, akwai tabi'ina. Ni ina mai tabbatar miki hajiya, ba wani mutum wanda ya ce gashi ya bi bayan maulidi.
Na'am.
Saboda haka ni maulidi ba in kashe addini ba. Kin fahimce ni ko? Kuma shi da kanshi babban bako ya kawo ta aya ke cewa ya kawo abu da karkana na Rasulullahi uswatan. To ai shi Koyi manzon Allah ne.
Ja aya da kyau.
Koyi da manzon Allah da abin da ake koyi manzon Allah. Amma ba ta yadda za a yi a zo a ce ka kawo wani abu ka kirkire shi ka zo ka ce shi ne addinin musulunci.
Na'am.
Wanda yake duk waɗannan sahabban manzon Allah ba wani wanda ya zo yi wannan, ba wani wanda ya zo yi wannan shi maulidi ɗin nan kenan. Da sahabban da tabi'in tabi'in babu. Kuma da a cikin hadisai ko a cikin kuma wani littafi ne, ba wani littafi da za ka ɗauko shi ka ce wani littafi gashi an rubuta sunan maulidi, a yi maulidi a cikin shi, babu shi.
Na'am.
Inda mutum zai shiga cikin bayi ya je cikin bayi ya je kashi ko ya fitsari ko ya kwanta da iyalan shi ko ya menene, to duk akwai inda ma'amalolin a cikin littafin gasu gaba ki ɗaya.
Na'am.
Amma ni na yi imani haka Allah can a ce duk za ku irin wannan taura da irin wannan mutanen, ku haɗa mutane da ko guda biyu ne. Ni na imani har Allah mutum zaki cike shi a nan gun ki ce kawo miki aya ko akwai sahabin da zai yi wannan abun, babu shi. Hakan ma'anan Allah ubangiji mu Allah ya kawo mana daidaito akan al'amuran da muke na musulunci, ya ƙara gane da mu gaskiya gaskiya ce.
Amin.
Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bari jihar Kaduna.
Muna godiya Oga Abu. Ga wani mai kiran kuma insha Allah. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah taimaki hajiya, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya kalau, Malam Suleiman.
Ina magana da Malam Suleiman.
Na Malam Suleiman, ya aiki, ya kuma kwana biyu?
Alhamdulillah, ya yau?
To yau ga mu cikin ta, alhamdulillah.
To masha Allah, ina muku fatan alkhairi kamar yadda kuma babban bakon ku ko kuma manyan bakin ku suka yi jawabi.
Na'am.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Lalle kamar yadda wato shi da koro ya kai mashi sharhi kan cewa lalle daga cikin mabiyan gaskiya akwai waɗanda suke yin wannan al'amura wanda duk wanda ya san menene addini kuma ya tabbatar da cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkanin wani abu da zaka ga an haifar da a cikin wannan addini, to abu ne wanda lalle abun koyi.
Amma a zahirin gaskiya abubuwan da ake yi a cikin wannan kungiyoyi nasu, to a zahirin gaskiya ya kamata ko da bayan da za a yi ka raba mutum da fahimtar shi, daidai kai taime ka nuna naka, ka fahimtar da shi akan naka, shi mai fahimtar da kai akan nashi. Idan Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da kowa, to wannan walillahi alhamdu. Amma dukkanin addinan nan dole ne sai an samu inda kowa yake da kurakurai. Amma abin da muke kira gare su, lalle abu ne wanda ya kamata su da suke manya a cikin irin wa'annan abubuwa su zanki ilmantar da mabiyansu cewa wasu abubuwa da ake yi ba daidai ba ne. Kuma wannan hadiya ya faru ne saboda rashin ilmantar da al'umma, tunda in ki duba mutanen nan ba a tsayawa a fahimtar da mabiyan nan ga hoyan da abubuwan nan suke, ba hoyan da kuke yi ba, abubuwan nan ba haka suke ba. To shi yasa kiga a ƙasar nan a zahirin gaskiya duk wanda ya fahimci addini dole ya fahimci cewa lalle sai bayan Allah nan akwai inda suke da karkata. To amma abin da muke kira gare su da mu da almajiran su, dan Allah su zanki tsaya su gaya mana gaskiya, su zanki fahimtar da mu ga yanda ake yin addinin nan, ga kuma yanda ya kamata mutane su tafi makaranta. Saboda duk inda ba a ilmantar da kai ba, a koya ma muhimmancin zuwa makaranta ba, baka isa ka gane yanda addini yake ba. Dan kai ta buge buge, kai ta bin wani, ka ce wani an naka, wani an naka, shi wa ilimi yayi, karatu yayi, ya zama haka. Kai kuma ka tsaya daga ra'ayinka na zuciya, na son zuciya, ka riƙe shi da iya abun da yake yi suna burge ka, amma kai ka ki tafiya kai karatu ka fahimci me yake yi, akan daidai yake ko akan kuskure yake. Don haka muna kira da mu mabiya da su suke ilmantar da mu, don Allah don Annabi, kowane ɓangare su tsaya su gaya ma mutane gaskiya, domin duk abin da kai kan nuna cewa wato al'umma ce kake zo a yi ta gani ko a yaushe suna bin bayan ka, baka tuna cewa za ka mutu, Allah zai tambaye ka akan abin da ka karantar da su ba, shin gaskiya ka karantar da su ko karya? Wannan shine babban kalubalen.
Muna godiya ƙwarai da gaskiya.
Muna roƙon Allah ya sa su fahimci abin da muke nufi. Allah ya kara fahimtar da mu da su gaba ɗaya. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Durai.
Muna godiya, Malam Suleiman Adebayo, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin alaikum assalam wa
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Na'am, barka dai malam.
To, dan uwa almajiri, ina fatan alkhairi da kai da malam wanda ya mana fashin baki akan siyasa duka, muna fatan Allah saka mana da alkhairi duka baki ɗaya.
Amin.
To lallai shi fa addini fahimta ce, sannan kuma babu wanda aka ɗauke cewa ya je makaranta. Duk wanda ya shagala da nema, duk wanda ya shagala da nema, baka samu lokacin da zaka kaɗa ƙawa'idinka ka je gaban malami ba, to fa ka yi asara na zuwanka duniya. Dan ka je gaban Allah shi ba ruwansa. Da na yi da ban sani, kaga da ban sani ba da na ƙi, duka a wajen Allah ɗaya ne. To shi fahimta, kamar yadda wancan ɓangaren, waye ne ya ce a haɗu a yi tafsiri da azumi? Waye ce a yi wannan? Wa kuma ya ce a haɗu a yi musabaka ta Alƙur'ani? Wa ya ce a yi? To su wancan masu wancan fahimtan su ne fa suke sukan wannan fahimtan. Amma me yasa ba a damu da me yasa dole a ƙi yin a haɗu a yi tafsirin Alƙur'ani da azumi ba? Sabida me ne? Alƙur'ani abu ne na sauraro. Sabida haka shi sa ake so a haɗu a ji Alƙur'ani, saboda abu ne mai kyau. Amma ai ba hadisi ko nafi ya ce a haɗu lalle sai da azumi a karanta shi ba. Shi ko da yaushe lokacin karanta shi ne, amma ana ɗaukan da azumi a yi saboda jama'a su zo su samu falala, ka rage wani abun ka dan ka zo ka ƙaru da wani abu. Kaga don haka sai zama abu mai kyau. To haka shi maulidi, ko ka so ko ka ki, in ka tashi sallah dai, in ma baka son jin maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne, to in ka zo sallah da sai ka ambace shi, in ka zo iqama sai ka ambace shi, kiran sallah da sunan shi. Kaga ashe maulidi kake. Mene maulidin? Kawai tuna ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ne fa kawai. Kuma shi wanda bai yi karatu ba ya riƙe wannan. Duk wanda zai ce maka annabi bai yi kaza ba, to na fa ba karatu ba ne. Annabi ya hana, Allah ya hana, shi ne karatu. Amma annabi bai yi ba, wannan ba hujja ba ne. Annabi ya hau bene ne, ya hau motan da kake hawa ne, ya sa riga irin naka ne? Ai kaga shi ma duk bai yi ba.
To Annabi bai yi ba, ba hujja ba ne. Annabi ya hana, Allah ya hana, shine hujja, shine karatu. Amma duk abin da za a ce maka ba a yi ba, to Annabi bai taro aka yi tafsirin Qur'ani na zai ba a yi taron musabaka ba, wannan shi ma sai ka je kai magana akan wannan. Da fata tashi lafiya, na gode ƙwarai.
Muna godiya dan uwa daga jihar Gombe, da fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ga wani a kan layi insha Allah. Dan kashe wayanka da Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wani ke magana?
Hajiya, Abu Oga ne na daga Katsina.
To Abu Oga, a gurguje domin akwai mutane a layi sosai.
Yawwa, ni abin da nake cewa Hajiya, cewa ne kamar ina ke yin tafsir haka ko ina ke musabaka Alqur'ani. To Hajiya, kina ganin ana yin kaɗe kaɗe, ana takuduwa da mata da maza, takuduwa da mata da maza. A cikin maulidi, a cikin ɗakin maulidin nan Hajiya, za ki gani wa akwai inda za ki gani tsoho ne wa gasu nan an kirki su sai rawa ke sai mace sai za gani namiji ke runguma mace, wannan ya runguma wannan. A wajen tafsir za ki ga ana irin waɗannan abubuwan ko ta musabaka Alƙur'ani kuma duk wani abin da za a kirkiro shi a miki fenti a ce wannan annabi ne ya yi shi. To in dai har annabi bai wannan abun ba, sahabban ba su yi waɗannan abubuwan ba, tabi'in tabi'in ba su yi waɗannan abubuwan ba, to shin wannan shi wannan abin zai iya koma cikin addini? Duk inda sai da za a gyara shagiya ba zai koma addini ba kwata kwata, sai dai a yi shi kawai son zuciya. Kuma duk abin da yake ba cikin addini ba, an in aka yi shi an yi shi aikin banza. Kullum abin da ke ƙara abin da ke cewa akwai bambancin abin da Allah ya ce a yi da abin da annabi ya ce a zo a yi shi. To wannan annabi bai ma yi shi ba, tabi'in tabi'in duk ba su yi shi ba. To kaga duk wani wanda zai kirkiro wani abu ya ce shi wannan addini ne, to hajiya aikin banza ne wannan abu.
To Allah ya ba mu ikon gyarawa kuma da mu koma makaranta baki ɗaya. Ina ga shine mafita. Idan aka je aka yi karatu, to kowa zai samu ɗauki insha Allahu. Ga mai kira na gaba. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Haruna Ali Ningi daga jihar Bauchi.
Na Malam Haruna, barka da zuwa, ya Bauchi?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ah, masha Allah.
A wato babban bako mai magana akan harkar zaɓe.
Na'am.
Ya gama bayani akan abubuwan da ƙasar nan take ciki.
Na'am.
Wato har ga Allah ba mu da hukumar zaɓe, kuma hukumar zaɓe a ƙasar ita ce babbar matsalar zaɓe a ƙasar nan, ba ma zaɓe ba, shugabanci ma gaba ɗaya na dimokuraɗiyya.
Na'am.
Saboda dama ita dimokuraɗiyya zaɓe ne, mutane su zaɓi abin da ransu yake so sannan kuma a basu. To amma yanzu a ƙasar nan talaka baya zaɓe. Duk wanda ce ma talaka ne zaɓe ma na wajen kansa ne. Saboda ƙaramar kujera a siyasa mafi kankanta ita ce ta kansila. To yanzu talaka ba a barin sa ba zaɓi kansila. Bari shugaban ƙaramar hukuma. Bari kuma a kai ga zaɓen ko gwamna ko shugaban ƙasa. Wannan abin ya tabbatar cewa yanzu a ƙasar nan fa shi talaka ba shi da hannu a zaɓe. Wasu manyan mutane ne da wasu gungu suka haɗu suke rubutawa, suke zana abin da suke so, suke abin da ake so. Shi yasa duk wani tashin hankali da ke gani ana yi, manya ne masu ƙarfin iko, masu kuɗi, su suke sa ake yi, ba zaɓe ake yi. Amma da zaɓe ake yi a ƙasar nan, da duk wasu abubuwa da ke faruwa ma a ƙasar nan da ba su ba. Sannan shari'a ta lalace, ta kai da ƙasar da yanzu an mai da ita kamar abin sayarwa, wanda ya wani kuɗi shi zai siya. Sannan kuma ɗan sandan yanzu muke tunanin cewa su za su je jama'a tsaro, wanda dama tun ana suna cikin zargi al'abubuwa da ga sun fara bayyana kansu. Abin da faru da in dai hukumar tsaro ta ƙasa za ta ce wai ta janye a wani zaɓe wasu saboda kotu ta ba ta oda, ina ko odar da kotu ta ba da ba a bayi daban-daban daban ma 'yan sanda akan wasu masu laifi ba a aiwatar ba. So ƙasar nan Amurka ta zama kamar ƙasar katun, abubuwan da kake tunanin ma ba zai yiwu ba kawai sai da ana yin sa. Abu akwai takaici, sai dai mu addu'a Allah ya gyara mana.
Amin ya rabbi, to Allah ya gyara mana.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina muku barka da wannan lokacin. Usman Abdu yana kira daga Kano.
Na Malam Usman, barka da ya Kano?
Ya lafiya kalau Kano.
Na'am.
To ni abin da na fahimta a magana da babban bako yayi.
Na'am.
Yana magana ne akan a tarbiyyar yaran mu akan san Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sigogin da za a ladabtar da yaran mu ta san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da yawa.
Na'am.
Sigogin nan sai ka ɗauki maulidin nan suna ɗaya daga cikin siga ta ka tusa wa yaro san Annabi. To kuma ake a wajen maulidin nan.
Ana karanta sira ce ta manzon Allah da hadisai na manzon Allah. Kamar yadda ya faɗa, ya ce iyaye su dage akan cusa wa yaran su tarbiyya ta san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene laifi? Saboda idan ka duba, idan ba mu tarbiyyantar da yaran mu akan wannan tarbiyyar ba, da me za su tashi ko kuma menene sanin da za su yi da ƙauna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi Dole mu iyaye sai mun jagoranci yaran mu, mun nuna musu hanya da za su bi.
wasallam?
In kuma sun girma, wajibin su ne kuma su faɗaɗa ilimin su, su san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma babu daɗi wasu suna ɓatanci ga Annabi Muhammadu, a kuma sa ido a ce a'a, a ci gaba da tafiya a irin wannan kadami. Ba za ce ni ban ga laifin babban bako ba akan maganar da i ta a tarbiyyantar da yara akan san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ban ga laifin sa ba, magana ta gaskiya. Wanda kuma yake ganin kamar yayi laifi, to wannan fahimta ta ce, kamar yadda wani malami da muke da shi a nan Kano, Malam Ibrahim Khalil, wanda yake wani shiri fahimta fuska.
Na'am.
Wanda zai kalli abubuwa yadda suka kasance masa. Sai a gurguje in tafi akan maganar da Hajiya ta yi na kan wani wadda wata jiha suka tarye shi ko kuma suka tarbe shi bayan da aka je aka yi masa tuhume-tuhume akan laifuka na cin amanar ƙasa.
Na'am.
Magana ta gaskiya Hajiya, talaka a Najeriya shi ne ummul kaba'isin jefa Najeriya a cikin halin ciki. Jama'a suna ikirarin cewa ba a zaɓe a Najeriya, wallahi ana zaɓe a Najeriya. Kuma talaka suna zaɓe. Ba kuma ma idan ka kiran magudi a zaɓe, magudi bai kai tasirin da ake ganin cewar yana yi akan talaka ba. Talaka shi yake zaɓen abin da duk ake ciki a Najeriya. Duk inda kaga an yi zaɓe a Najeriya, talaka ya dangwala hannu ya zaɓi abin da yake so. Daga baya ne mutane suke tunanin cewar ana ba da cin hanci, ana ko da taliya aka bashi, ai an bashi taliya yayi zaɓen. Babu yadda za a ce an yi zaɓe babu sa hannun talaka akan hukuma akan zaɓe. Ka je ka ga yadda ake layi. Kuma layin nan da ake, wallahi inda za ka je ka zama shaida a ɗauko ƙuri'un da aka dangwala, za ka cewa an zaɓi jam'iyyar da aka zaɓa. Saboda haka talaka shi ke ɗaukar kansa matsala, kuma in dai bai gyara ba zai ci gaba da zama a cikin matsalar da take damunsa. Amma babu laifin shugabanni, ni a ta fahimtar ba. Da dole nake muku fatan alkhairi, Allah ya shiri ƙasar mu, Allah ya shiri ƴaƴan mu da zuri'an baki ɗaya, a tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za a ini cikin ƙoshin lafiya. To insha Allah bari mu ɗan ƙara ɗaga wasu kira sannan mu dawo gare ku manyan baƙi. Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, da wa nike magana? To nake ganin ana samun tutsu ta sadarwa, ina ta jin sallama na kuma ita gaba ɗaya kamar ba ta jina. Kira da za mu yi shine da Allah idan za ku kira mu ku yi ƙoƙari ku ringa sassauta sautin wato talabijin ɗin, ko kuma a matsa ma gaba ɗaya. Ba zai yiwu ka ji kanka kuma sannan kai kana son ka a ji ka ba, ɗaya za ka haƙura da shi. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, ki ɗaga muryanki, bani jin ki, da wa nake magana? Da wa? Ki ɗan kashe abin nan ɗinki sai ki ƙara trying ɗinmu. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Barka dai, da wa muke magana?
Baban Muhammad, kuma ina kira daga garin Jos, Plateau State.
Na'am, Muhammad ya Jos.
Alhamdulillah, muna cikin alkhairi.
To Allah ya tabbatar mana da haka ɗin.
Ina fatan alkhairi ga ke da kuma babban shehi da ya yi bayani, Allah Ubangiji ya sa alkhairi, Allah ya ƙara faɗin ƙirji.
Amin, amin ya rabbi.
Wato shi game da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, soyayya ka ji kana jin takaici ko bakin ciki akan wani wanda kaga yayi soyayya ko wani abu a cikin soyayyarsa, wani abu ne wanda al'amari ne na Allah. Dama hatta addinin ma kan shi idan kika lura, za ki ga cewa inda a ce ana yin fassara ne irin ta irin musamman wannan bawan Allah da ya kira ya yi bayani akan irin abubuwa da ya riƙa a matsayin hujja, wanda ya kore abin gaba ɗaya ma ya yi condemning ɗin shi.
Ina jin da musuluncin ma kan shi ba za a yi ba. Kuma abin sha'awa shine shai ya kawo maganganu da bayanai na hujja a bisa Ƙur'ani da hadisi, amma shi abin da ya dame shi, shi kuma abin da yake gani wanda yake na kusakurai da ake tafiya da su a cikin tafiya, wanda shi kuma addini ba haka ake yin shi ba. Yaya ga a daidai lokacin da ake kawo maka ƙala Allahu ƙala Rasulu, kai kuma idan ka rufe, ka karkata hankalinka wani wajen wasu kusakurai? Yanzu nan nake magana akan musulunci, inda a cikin irin wannan tsarin ake tafiya da shi, da ba za a yi shi ba. Kowa ya ga irin abubuwa da suke faruwa na rashin tsaro da barna, ba ma a Najeriya kaɗai ba, a duniyar musulunci gaba ɗaya da duniya gaba ɗaya, inda mutum zai fito ya yi yana a cikin wannan irin shirye-shiryen naku akwai labari da na gani wanda wani aka zo za a mishi ta'addanci, za a shahadantar da shi, yana kalmar shahada, yana Allah la ilaha illallah, mai yanka shi yana Allahu akbar Allahu, kuma wannan mutumin yana kiran kanshi musulmi. Saboda haka lamarin maulidi al'amari ne wanda kyauta ce ta Allah. Ka ji kana son manzon Allah, kana yanzu kamar mu da Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin wannan tafarki, wallahi ban san irin daɗi da na ji ganin shi da irin bayanai da ya ba, ya ƙara ya ƙara sanya mana shauki akan lamarin manzon Allah, wanda kuma shi abin da yake faruwa koyaushe ke in ka tafi ka je wajen maulidi, ka tafi da nufin ka ga barna, to barna ce abin da yake. Idan kuma ka tafi ka je ka ga ka amfana, ka samu karuwa akan abin da yake akan lamarin manzon Allah, to wannan shi ya komai yawa a cikin gurin. Wannan abu wanda jama'a, yara ko kuma masu raye-raye da su nawa za ki ji malaman namu da kuma shi suna magana ga inda tsarin yake, ga kuma inda ake, amma akwai abin da ba za ka iya kawar da mutum a kan shi ba, saboda shi abin da yake so yake haka yake a cikin tsarin kowane al'amari. Saboda haka a ƙarshe abin da nake kira da kuma shawara ga su irin mai masu fahimta, shawara da shi ya bayar shi ne, iyaye, idan iyaye ne, don Allah su san irin makarantu da za su kai 'ya'yansu. Idan kuma 'ya'yan ne, to su tabbata sun lura da irin inda ake karantarwa, domin shi addini ba da ka ake yin shi ba, ba da ka ake yin shi ba. Da fatan Allah ya kai shi lafiya, ya kai shi lafiya.
Amin, muna godiya Ahmad daga wato jihar Plateau na Jos.
Baban Muhammad.
Na Baban Muhammad, to muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. To kuma za mu ci da bari mu dawo ga manyan bakinmu. Ya kamata na fara da shi ne, duba da cewa ka dai ji wasu bayanai wadda masu kiraye-kiraye suka kira shi, kuma a wannan lokaci lokaci ne na jin ra'ayin mutum, ba za ka dakatar da shi ba, ba za ka kuma kalubalanci abin da yake faɗi ba. Dole ne ka bari ya faɗi ra'ayinsa, saboda shi sa aka ce ra'ayi riga ce, kuwa da irin nasa. To ka je ji ra'ayoyin jama'a, me za ka faɗi? Domin duk abin da ya kamata ka ce, Baban Muhammad nake ganin kamar ya kusan yi da faɗa maka. To amma kila ba za ka iya ɗan bayyana mana wasu ɗaya zuwa biyu ba domin fahimta.
Minti nawa kin bani?
Na baka minti 2.
To alhamdulillah. Wannan mai tambayan nan wanda ya kore gaba ɗaya, yawwa, to ya saurara ya ji.
Malam Abubakar.
Ya saurara ya ji. Ya ce babu babin maulidi, amma har babin kashi akwai. Ba sa karatu, ba sa karatu. Yanzu idan ya tashi ya je Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 4 na Ibn Kasir. Malamin su ne wanda almajirin Shehul Islam Ibn Taymiyya ne, ya rayu da shi. Da ya zo sai ce babu maulidin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, babu maulidin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, babe na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawmal ithnaini, an haifi manzon Allah ranar Litinin. In manzon ba shi muke yi ba, ba babe ba ne? To su duba a littafin, ba buƙatar sai na ga mai shahi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina so ya buɗe kunnen sai ya ji. In ana aiki da mustalahat, ma'ana sunaye, sai mu tambaye shi, shin ko a cikin sahabban manzon Allah waye jagoran Izala na Jos? Waye jagoran Izala ta Kaduna? Waye jagoran Salafiyya? Waye jagoran Ahlus Sunna wal Jama'a lid-da'wati wal jihadi, masu aqidan Boko Haramun? Tunda mustalahatu ne, ko ba haka ba? In har akwai wayannan aqidun, to sunna ne manzon Allah ai.
In ko har babu su a lokacin manzo Allah, sun ƙirƙire su ne suka ce su 'yan izala ne, da ta yi tafiya aka ɓare biyu, wannan Jos, wannan Kaduna. To a gaya mana wanda wa suke koyi a irin wannan usulubin nasu idan babu biɗa ne. In ko har suna ganin ba biɗa bane, duka suna sun kahara, ba makawa ɗaya cikin suna kan bata, saboda sifa hai'a da ake gane ɗan izalan Jos a wurin sallah sakin hannu, hai'ar da ake gane ɗan izalan Kaduna a wurin sallah runguma hannu, hai'ar da ake gane ɗan Jos sakin wando, hai'ar da ake gane ɗan Kaduna tsallake wando. Kina ji? Kuma dukkan su tahsibuhum jami'an ne, kana zaton su tare ne, wa qulubuhum shatta, zukatansu daban suke, kowa na kallon ɗaya ba kan daidai ba. To haka sunnan manzo Allah ne shi ma. Sa'annan maganar maulidi, jerin gwano da ake ana kiɗa, su bari in gaya musu har yau su koma Albidaya wan Nihaya, shi ko mujalladi ina ganin ban manta ba na huɗu ne, wancan dama na biyu ne, wannan mujalladi na huɗu. Yace Anas bin Malik yace lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da manzo Allah ya gabato garin Madina, yace a taƙaice ce kharaja jiwari min Bani Najari, 'yan mata sun fito daga cikin kabilan da manzo Allah sauka a gidansu, yana rubuna biddufufi, suna dukan gangunawa, waya kulna suna cewa na hannu jawari min Banin Najari, mu 'yan mata ne a cikin kabilan Banin Najari, ya habbaza Muhammadin min jari, madalla manzan Allah ya sauka a cikin kabilan Bani Najari, suna farin ciki. Manzan Allah na ciki inda yake, ya fito tattaki fa ya same su, ya ce atuhibbuni, shin so na kuke wannan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe? Bai wuce 'yan biɗa kuke ba. Kiji duk da kiɗan suke da rawa, duk da kiɗan suke yi da waƙe-waƙe, bai ce ku 'yan biɗa kuke ba, a'a. Kuma manzon Allah bai jinkiri wurin bayyana haramcin abu matakar haramun ne, saboda shi manzon Allah ne. In kin fahimce ni ko? Sai ya ce a tuhibbuni, shin sona kuke wannan waƙe-waƙe da raye? Suka ce iya Rasulallah, suka ce wallahi muna son ka. Ya ce wallahi uhibbukum, wallahi ina son ku, wallahi uhibbukum, wallahi ina son ku, wallahi uhibbukum, sai da faɗa sau uku. Mai buƙata ya je ya duba.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Duba da cewa lokaci ya riga da ya ɗaga mana hannu, sai dai a mai da kuban na tabbatar da cewa insha Allah wanda ya yi tambaya ka shayar da shi daidai gwargwado, amma sauran Allah da za mu baka dama wadda za ka zo ka fayyace mana kuma a daɗa ƙaruwa a fahimci me ake nufi. Malam Abubakar Bello, duba da cewa kaga wani ma mun samu shi ma mutum ɗaya wanda ya yaba ya kuma nuna da cewa talaka muna ɗaya daga cikin waɗanda muka jefa ƙasar na cikin wannan yanayi saboda karɓar taliya, amma fa na ji fa yanzu har waƙa ake aka ce taliya ba ta zaɓe. Shin mun ga bani ne koko mun ankarta cewa babu wani lokaci ne a cikin 'yan daƙiƙan lokuta domin
Ni kam dama ban yarda cewa matsalan da muke ciki saboda an zaɓi taliya ne an zaɓi Tinubu ba. Saboda mutane nawa ne suka zaɓi Tinubu? Akwai wanda suka zaɓi Atiku miliyan 6 da wani abu. Akwai wanda suka zaɓi Peter Obi, su kuma taliya suka karɓa ne? Ba taliya suka karɓa ba. Kawai in za a gera siyasa, a gera siyasa. Abunda ya kamata a yi yanzu, abunda nake gani, kin gane, akwai
Kiran ka dai a gyara, a hankalta, a
akwai nagartattun mutane waɗanda suke da experience, suke da hali na kyau, suke da ilimi, amma ba za su samu su tsaya ba saboda tsadan fom na zaɓe.
Lokaci ya riga da ya ƙwace mana, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, sai idan Allah ya ƙarasa damu da kowane lokaci. Babu sauran lokaci. Masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya gabatar muku da shi kenan a cikin wannan shiri na Afirka Gari ta Waye. A madadin dan uwa abokin aiki Yusuf Lukoro, sai ni Nazifa Idris Lanki da na shirya kana kuma muka gabatar da shi tare da ɗan uwa, muke muku sulhun fata alkhairi, mu zama lafiya, sai an jima.